Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.
Mata masu kishiyoyi da yara da suke fama da matan uba da 'yan uba, na tuna da ku ne yau. Na ce bari in duba ku, ya kuna nan kuna ta fama. Nan kowa ya san ya zaman gidan kishiyoyi yake. Kowa ya san ya zaman yake kishiyoyi da 'yan uba. Yanzu wannan matan na gani, wannan mata an mata kishiya, na ji mata wallahi, na ji mata, na ji tausayin ta, an maka kishiya an gama da rayuwanka, rayuwanka ya ƙare. Ƙananan magana. Kici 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 fitina komai. Sai ya zama abun magana komai, ruwa hatta ruwa, ruwa, ruwa banza, ruwan sha. Sai ya zama magana. Wa ya shanye ruwa? Wa ya ƙarar da ruwa? Wa ya fita da mota? Wa ya ƙarar da man mota? Me kike zama a ɗaki? Kin zauna a ɗaki, ki fita ki je ki zauna a cikin mutane. Komai daga a ƙulla maka wannan, a ƙulla wannan, a ƙulla maka wannan, a ƙulla maka wannan. Sai ka gaji, komai haƙurin ka ɗan kare sai an tunzura ka bango, ka gaji tilis. Wai ni akwai wata kamar family friend ɗin mu take, amma mun yi secondary school tare. Ta tashi za ta yi aure, ba ta gayyace ni ba fa. Ni kan har da zuwa ma in tambaye ta ashobi, ta ce wallahi ba zan samu ba, ashobi ya ƙare. Sai na ƙyale ta, kai ya zama kamar irin ina cusa kaina in nan. Ba a so na in na ta cusa kaina in nan. Matan baba ta ce ta samu baba. Ai ga Ummi nan bata je bikin Saratu Shawul ba. Aka huhura kunnen baba, aka zuzzuga baba, aka yi waye, aka yi waye. Baba, su baba aka kira meeting. Duk zuriya da ƙwarƙwata da komai akwai meeting. Wani abu ya faru serious. Kawai ana zuwa wurin meeting me zan ji? Wai Ummi bata je bikin Saratu Shawulu ba. Ha'a. Ce to, na fara bata gayyace ni ba. Kishiyoyi bai ba wallahi, sai a hankali. Komai zaka ce mene kuma, me kuma ya faru? Na gaji, mene kullum sai an samu abu ga laifi, kullum sai an samu abun magana. Kuma a cikin like duka abubuwan da muke gani, abubuwan da suke faruwa da sauransu, duk wani namiji da wai zai shiga nan ɗakin ya gaya musu abu daban, ya shiga wannan ɗakin ya gaya musu abu daban, ya shiga wannan ɗakin ya gaya musu abu daban, ya zama munafiki. Ko wala ban ganin girman shi, ban ganin girman shi ko kaɗan. Maza su suke dagula gidansu, su suke ɓata gidansu da kansu. Wallahi za su bi su dagula, su dagula. To ka riga da ka sa wannan tare na wannan, wannan tare na wannan, wannan tana kallon wannan ƙasa ƙasa don abin da ka je ka faɗa a ɗakin wannan. So zaman ba daɗi wallahi, ba daɗi. Ya ce ni ba, banda bata gayyace ni ba, duk da na kai kaina ma ina neman ashobi, an ce min ba zan samu ba, ya ƙare. To mene kuma, me ya zafi yanzu? Wannan magana ne, wannan serious shine serious magana da za a kira mutumin nan. Kun san cewa ya Allah isa, Allah ya isa, Allah ya isa, baki je bikin Saratu Shawulu ba. He, abin nan ya faru wurin shekara 5 ko shekara 7 da ya wuce, amma kun ga ban manta ba tsantsan yadda abin yake min zafi, abin na min ciwo. Kai ba kai abu ba, ba kai laifi ba, amma kullum ana neman abu ƙarami da za a ce kai laifi. Hada ce min Allah isa kamar ni shan giya nake yi, ko ina shan wiwi, ko ina wani babban laifi. Kan wannan abun kiris. Gidan kishiya, gidan kishiyoyi bai ba, polygamy bai ba, in gaya muku. Kai, wannan kaɗan ma, kaɗan ma kawai.